Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin 'Yar Fulani ce, wallafar Sana Matazu. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, suka yi masa godiya ya wuce ya tafi. Gida bai sake haɗa su, yana ƙara yi musu nasiha sosai. Ya ƙara nusar da Hajiya Uwa illar abin da ta aikata. Kuka take sosai tana roƙar afuwar Ummi, a take kowa ya yafe wa kowa tare da alƙawarin zama lafiya a tsakaninsu. Haka ta dinga bayyana dukkan wani waje da ta ajiye tsubbace-tsubbacenta. Najib da hannunsa ya dinga bi yana ɗaukowa, suka ƙona su baki ɗaya. Ranar kowannen su yayi kwanan farin cikin sauyin da aka samu da kuma mamakin abin da momin ta aikata a baya. Washe gari gaba ɗaya suka shirya suka koma asibiti duba Lantana. Jikin yayi sauƙi sosai, tana ganin momi ta fashe da kuka tana faɗin, "Duk ke kika koya min muguwar ɗabi'a, ga alhaki na yawo da ni." Hannu Ummi ta sa ta rufe bakinta tana faɗin, "Iya, komai ya wuce, an zama ɗaya." Ranar yini suka yi da ita tana ƙara neman yafiya. Washe gari aka sallame su suka wuce da ita gida. Aka bata sashe guda ta zauna, Larai kuwa ta koma sashen Ummi. Haka ma Tima ta kwaso kayanta ta koma, sun haɗe kansu su su huɗu kamar wasu 'yan tagwaye, komai tare suke yi. Sosai Ummi ta ja Safina da Sadiya a jikinta, nasiha take musu sosai, kuma alhamdulillah sun ɗauka har sun soma yunƙurin fitar da mazajen aure. Najib ma babu laifi ya kintsu, yana ƙoƙari sosai wajen kyautatawa mahaifiyar tasa. Shaye-shayen ne dai sai a hankali yana ɗan taɓawa. Bayan watanni 3 kwanci tashi zama ya miƙa. Larai da kakarta da kuma Mairo sun zamo tamkar ahalin Abdallah. Sosai wannan iyali ke kyautata musu, ga abinci, ga kulawa, ga kuma tsayuwa akan karatunsu. Baya ga makaranta an ware mai koya musu karatu a gida, ba su da wani lokacin hutu. Ba ƙaramin farin ciki mai ta yi ba, domin a yanzu ba ta da burin da ya wuce karatu. Ta ƙara kyau da nutsuwa ga kuma haiba, tana da naci akan karatu, ga rashin wasa da ibada, uwa uba kuma tsafta. Ko kaɗan ba ta barin jikinta a waje, kullum cikin hijabi take a killace, ko da kuwa a zaman falo ne. Safina da Sadiya duka anti suke kiransu, mazan kuma yaya. Wasu lokutan su takaita Abdallah su ce masa yaya Khalifa ko kuma yaya Ebi, Najib kuma yaya Naj, yayin da Hisham suke kiran shi da Yasham. Sosai suke bawa kowa girmansa, musamman Momi. Suna yi mata gyaran ɗaki kamar yadda suke yi wa Ummi. Da fara Tima kin yi ta yi, amma da Ummi ta zaunar da su ta nuna musu muhimmancin tsafta da kuma ladan taya iyaye aiki. Tuni ta ware aka shiga yi da ita. Haka ma ɓangaren su Sadiya suke gyarawa da kuma na mazan. Abdallah ne kaɗai baya yadda a gyara masa. Hakan na ciwa mai rutuwa ƙwarya. Ta lura kamar ya raina wayansu, ko girki suka yi baya ci sai idan ya tabbatar da Ummi ce ta yi. Hakan yasa kwata-kwata ta fice a sabgarsa, gaisuwa kawai ke haɗa su. Ita ma fuska a ɗaure kamar yadda shi ma yake ɗaure tasa. Har gara Najib sun fi sakewa da shi, amma fa bai kai Hisham ba, dan tamkar ƙawaye ya ɗauke su, har shawara yake yi da su. Shi yasa komai saka kwaso Hisham, kayan kwalliya, cima iri-iri, yana fita da su yawo yayi siyayya. Amma Najib ya fi jin Larai a jikinsa, saɓanin su komai zai buƙata ita yake sawa. Hakan yasa suka soma zargin wani abu, amma sai ta ce babu komai, don haka sai suka ƙyale ta. Zaman lafiya da kwanciyar hankali ya wanzu a gidan Alhaji Nasir, ya haɗa kan matansa sosai, suna zaman lafiya babu kyashi babu hassada. Gaba ɗaya Momi ta fita sabgar kowa, ta kama gidanta a hannu. Haka komai za ta yi takan yi shawara da Ummi. Ayya har ta gaji da zuwa, don kirikiri momin ta saka aka yi mata korar kare. Komai za ta siya wa Tima, takan yi ƙoƙari ta siya wa Mairo da Asma'u da Lare, duk da bata san wace ce Mairon ba. A ranar da Ummi ta bata labarin Mairo, kuka ta dinga yi sosai. Ƙarshe ta bada shawarar ya kamata a je rigar su Mairo don sada ta da danginta, amma sai ta lura kamar Ummin bata yi na'am da hakan ba. Tun daga lokacin ta ƙara zage damtse tana kyautata mata yanda ya kamata. Sosai take jin ƙaunar yarinyar, ita ma tun tana baya da ita har ta saki jiki da ita ta ɗauke ta kamar Umman, sai ta yana a sashin ta suna hira. A nan momin ke koya mata nau'in girki irin na zamani wanda Ummi bata cika yin su ba domin ta fi yin na gargajiya. Nan da nan ta zage ta mai da hankali tana koya, bata tsaya iya nan ba. Duk wani abu mai muhimmanci na rayuwar ɗiya mace momi ta nusar da ita kamar yadda take nusar da yaranta. Sosai take jin daɗin rayuwarta fiye da baya. Sai yanzu ne ta amince da batun ma'abota magana da suke cewa idan ka yi updating na rayuwarka daidai da yadda addinin Musulunci ya tsara maka ita, sai ka samu kanka cikin maɗaukakin farin ciki. Ƙofofin nasarar ka su yawaita, muradun ka su yi ta hayayyafa. Kada ka manta dukkan abin da ya kauce wa tsarin tafiyar addinin ka, duk yanda zai zo maka a asarance, akwai ranar da fayafayen za su sauya, ko ma ya zo maka a kuntace, kuntata mafi munin da kila za ta rufe fayafayen farin cikin ka har iya muddin ranka. Tabbas rayuwarta ta baya duk sharme ce, rayuwar da ta gina akan ƙarya da kuma rashin kyakkyawar madafa. Da na sani take yi mara amfani, amma kuma tana gode wa Allah da ya ara mata rai da lafiya da kuma lokaci, bai ɗauki ranta a wannan gurɓatacciyar rayuwar ba. Kullum cikin yin nafilfili take, wanda Ummi ke koya mata, wasu daga ciki kuma Mairo. Zaune Ummi take ta yi zurfi cikin tunanin ita yanzu haka rayuwarta za ta kasance babu uwa, babu uba, babu dangi. Tun tana bincike ita kaɗai Al-Hussein akan Samuwarta a muhallin har ya zamana Abba ya fuskanci yanayin da take ciki. Haka ya saɓe hannu suka shiga yi tare, amma abu ya ci tara. Duk wasu takardu sun nuna shaidun cewar tsintarta aka yi, ba wai rainanta aka kawo ba. Ita kanta wadda ta tsinto ta bata raye. Ƙwalla ta share ta cize labbanta, tana jin wani kunci na bin kowace kusufa na ƙirjinta. Dafatan da aka yi ne yasa ta jiyo tana duban sa. Murmushi ta yi tana mai zubar da ƙwalla. Ya ce, "Wai Ummun Abdallah?" Ta ce, "Dangi na Abi Abdallah, ahalina. Shikenan haka zan rayu?" Kansa ya dafi yana jin kwatankwacin abin da take ji a ranta. Zama yayi a gefenta tare da janyo ta jikinsa ya rungume ta tsamtsam. Kwantar da kanta ta yi a kafaɗarsa tana jin sassauci bisa nauyin da ƙirjinta ya yi mata. A hankali ya shiga shafa bayan ta yana jijjiga ta kamar yarinyar goye. Ya ce, "Ki yi haƙuri Ummun Abdallah, haka rayuwa ta gada. Wani gaba ɗaya ma shi ya rasa komai, ba uwa ba uba kuma babu 'ya'ya. Ki gode wa Allah da ya baki ni'imar 'ya'ya a tare da ke, da sannu sai su zame miki hasken idaniya." Jinjina kai ta yi, kalamansa na aje mata tarukan nutsuwa a kowane gaɓɓai nata. Hakika Abu Abdallah gaskiya ya faɗa mata. Godiya ya kamata ta yi wa Ubangijin da ya wadata ta da lafiya, 'ya'ya, uwa uba kuma miji na gari mai so da tausayinta. Tattalin da yake nuna mata kaɗai ya isa gamsar da ita dama haka rayuwa ta gada. Kowane ɗan adam na da gibi a rayuwarsa, wala ta fannin asali ko kuma ɗabi'a. Ji ta yi kalamansa sun samar mata da wani karsashi mai ƙarfi, take ta ji dukkan wata damuwa ta yaye mata. Kwantar da kai ta sake yi a jikinsa, tana kewar yanayin a wasu lokuta can baya. Tun daga lokacin ta cire komai a ranta ta fuskanci rayuwa yadda ta zo mata. Hannuwanta ta buɗe, ta karɓi kundin ƙaddararta, ta kuma buɗe shi da dukkan wani shafi da ya ƙunsa, take karance shi a nutse. Ba ta da matsala da kowa, yaranta da na momi, hatta su Safina sai sun yi shawara da ita suke yin abu. "Ummi, ina son in yi kaza, kina ganin ya dace? Ummi, ki amsar min kaza a wajen Abba, zan yi kaza. Kada ka yi kaza, ka yi kaza zai fi armashi." Haka suke rayuwarsu cike da armashi da jin daɗi. Cikin ikon Allah, Abdullah da Najib da kuma Hisham suka karɓi hidimar ma'aikatar mahaifinsu. Abinka da matasa 'yan zamani, kafin ka ce kwabo wajen ya bunƙasa saboda komai a zamanance suke tafiyar da shi. Sosai ma'aikata suka ji daɗin dawowar Abdullah, musamman irin su Nuhu driver. Kafin ka ce kwabo tsaffin ma'aikatan da suka gudu suka dawo suka ɗora daga inda suka tsaya. Cikin ikon Allah, Safina da Sadiya suka fidda mazaje aka sha biki. Hidima sosai aka yi. A ɗan tsakanin ne Abba ya matsa akan Najib da Abdullah su fidda matan aure. Su ma a yi a wuce wajen. Babu jinkirtawa Najib ya nuna wa Abba Larai yake so. Kwarai momi ta so a ce mai race zaɓin ɗan nata. Amma tunda har ya nuna Larai ta sanya masa albarka kawai. Ranar kuwa kwana su Asmi suka yi suna jin Larai akan ashe soyayya take yi da yayan nasu amma ta ɓoye musu. Abdullah dai ya nema a ƙara masa lokaci, hakan ya ɗan ɓata ran mahaifiyarsa, ta dinga faɗa a cewar ta shekara 30 ya kai munzalin da zai fidda matar aure. Momi ta dinga kwantar mata da hankali tana nuna mata jinkiri alkhairi ne a kowane al'amari. A wani lokaci ne Asma'u da Tima suka soma cuku-cukun zana jarrabawar WAEC da NECO. Abba ya dage sai mayar ta zana da Larai. Nan da nan aka soma magana, abin kada maganar kuɗi. Babu jimawa aka samo musu gurbin zana jarrabawar. Abdullah rayuwa ta inganta, ya samu kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Har wata ƙiba yayi, ga wadata da nutsuwa sun zauna. Ya zama cikakken matashin da ake alfahari da shi, ga taimako da jin ƙai, uwa uba kuma tausayin talaka na ƙasa da shi, kowa alfahari yake yi da shi. Zaune yake a ofis ɗinsu ya rasa abin da yake masa daɗi kwata-kwata. Wa'adin da mahaifinsa ya gindaya masa ne yake yawo a kwakwalwarsa. Limshe idanu ya sake yi yana duban hotonta a wayarsa. Komai nata ya yi masa, musamman gashinta da yake har tsakiyar baya. Dogo mai walwali gashi baki sadik. Wata irin shafawa ya yi wa labbansa da suka yi kamas yana tuna lokacin da ya ɗauke ta a hoton. Wani tsaki ya ja yana tuna ɓata masa tsari da ake neman yi. Gaba ɗaya shi hukuncin Ummi ya yi masa tsauri. Ya ma za a yi ta ce wai ya zaɓi Mairo? ‘Yar Fulani ce fa, yarinyar da ba ta da wata wayewa, kullum tana cikin hijab kamar wata limamiya. Shi ya fi sanya auri mace wacce za ta ke furta masa tsabar ƙauna da kulawa. Uwa uba kuma wacce za ta ke yi masa abinci mai daɗi. Amma wannan ‘yar Fulanin me ta iya da ya wuce damun fura da kaɗin man shanu? Hakan yasa yake ganin akwai lokacin da ya dace hakan ya kasance. Shi zai fito ya nuna wa duniya matsayinta, ba wai wani ya nuna masa ba. Har yanzu fa tsoron zama take yi cikin mutane. Yana ankarewa da dukkan wani motsinta. Najib ne ya taɓa shi firgit ya juya ya ce, "Aki, yaushe ka shigo?" Ɗaure fuska yayi yana faɗin, "Na lura baka mai da ni ɗan uwanka ba ko kaɗan. Ina lura a kwanaki biyun nan baka da wata walwala, amma idan na tambaye ka sai ka ce ba komai. To ka zauna bakin ciki ya kashe ka." Ya ce, "Ba haka ba ne Najib, ka gane ko? Bar damuwarka, in lokaci yayi maji, mu yi abin da ke gaban mu kawai." Ya faɗa yana tura masa fayil mai ɗauke da jerin lissafin su na kuɗin da za a biya ma'aikata. Haka suka gama, kowa ya miƙe ya nufi inda ya fi wayo. Ita kuwa ɓangaren ta bata san dalili ba, komai yayi barge ta yake yi, kama daga kan saka kaya, yanayin ɗabi'a da kuma halitta. Ta sha labewa tana satar kallonsa idan zai fita aiki, haka ma dawowa. Duk da baya son a yi masa gyara, ta sha satar makullinsa a wajen Ummi.
Ummi ta gyara masa ɗakinsa ko don ta ga manyan hotunansa ta ji daɗi. Ita kam har ga Allah wannan bawan Allah na tafiyar da ruhinta, ko don ya taimake ta ne? Ita ce tambayar take yawan yi wa kanta. A hankali kuma sai ta fuskanci ba hakan ba ne. Ta kai ta kawo, ko sunansa aka kira sai gabanta ya faɗi, bare kuma ta ji muryarsa. Tunda ta fahimci yanayin da take ciki, ta soma ƙoƙarin kaucewa haɗuwa da shi ko ina ne, musamman wajen cin abincin dare wanda suke haɗuwa baki ɗayansu. Sai ta tsare yin karatu, har tsokanar ta su Asmi suke yi suna kiranta da alhuda-huda. Ta gwammace ta kasance a haka da ta bari zuciyarta ta rinjaye ta ta aikata abin da zai sa ta dana sani mara amfani. Kwarai ta san yafi ƙarfinta kuma ba ajinta ba ne. A hankali ta sake juyi a faffaɗin gadon da yake mallakin su su duka 'yan matan. Wani murmushi ta saki, zuciyarta ta nutsa kan rayuwarta ta baya. Ita da ke kwana a ruga a cikin buka akan gadon katako, yau duk babu wannan. Ita ko da me za ta saka wa ahalin Abdallah da shi kansa Abdallah? Zuciyarta ta sake nutsawa kan yadda Abba ya inganta rayuwarsa da ilimi wadatacce. A hankali ta limshe ido tana tuna yadda ya tara su satin da ya gabata, yana mai musu shaidar su fitar da mazajen aure, da sun gama aure zai musu babu jinkiri. Tima ta fitar da Kamal, ita kuma Asma'u ta fitar da Abdul Yassar. Ita ce dai aka jinkirta wa zuwa gama karatu, da sharaɗin idan bata fitar ba, Abban zai duba ya ga wanda ya dace da ita. Take a gurin Hisham ma ya sanar da Abba ya tsaye da tasa matar. Ajiyar zuciya ta sake ganin har zuwa lokacin bata samu matsaya ba, ba wai samarin ne bata da su ba, amma kuma bata ga wanda ya kama kafar Abdullah a gayu da kuma kwalisa ba. Wani tsaki ta ja tana muskutawa, wata zuciyar na tana mata ina ruwanki da shi to. Mikewa ta yi tana kallon shukoki ta tsakanin taga. Take ta ji wata nutsuwa na ratsa zuciyarta, da hanzari ta miƙe ta kwashi tarkacen karatunsu ganin lokaci ya ja. A falo ta samu Ummi da Abba da Momi, har ƙasa ta tsugunna ta gaida su, sannan ta miƙe ta wuce. Tana jin yadda kowannen su ya je mata kallo mai cike da tambaya, sai ta samu kanta da mutuwar jiki. Tana kaiwa ƙofa ta ji Abba na faɗin, "Wai kin wa yaron nan magana kuwa?" "Na yi masa," amma bata ji ƙarashe ba ta fita da sauri. Sai dai zuciyarta na muntsinanta akan dalilin da yasa ta ki tsayawa ta ji ƙarshen zancen. Tafiya take yi kamar mai tausayin ƙasa. Duk wata mokaɗewa da jikinta yayi a yanzu babu ita, ta cika daidai mace. Waje ta samu ta zauna inda suke zama a cikin lambun. Wani abu ta ji ya tsine ta da ta ɗora idanu a kan Larai na makale da waya. Haka ma Asma'u sai wani kashe murya take yi kamar jinjira. Tima ce kaɗai a wajen, wato iya su kaɗai ne suka himmatu a wajen suke karatu. Kwafa ta yi tana faɗin, "Ti, waɗancan sababbin suna ta ɗaukar nasu darasin ko?" Kafin ta bata amsa, ita ma ta wayar ta yi ƙara mai daɗin sauti. Da hanzari Tima ta katse, miƙo mata littafin da ke hannunta ta yi wanda take gwada mata lissafi, saboda shi za su yi a gobe kuma ba ta da ƙwarewa a kansa. Sai ta soma dariya ƙasa-ƙasa da satar kallon mai ran, ita ma sai ta bi sahunsu tana kashe murya tare da limshe idanu. Haka kawai ta ji wani kunci ya mamaye zuciyarta, ta soma juya wayarta a hannu. Duka duka ba su shafe watanni 3 da mallakar ta ba, sanadin yayi Sham dan shine ya siya musu, amma ita ba ta komai da ita daga game sai karatu. Lokaci ɗaya zuciyarta ta soma yi mata wani tunani. Ita ma fa mace ce, tana buƙatar abokin rayuwa kamar sauran, amma kuma me yasa ita ba ta da shi? Wata zuciyarta tana mata da cewa ke fa 'yar Fulani ce, kuma wa kike tunanin zai soki? Wata zuciyar ta faɗa mata Hisham. Da sauri ta girgiza kai kamar yana ganin ta, tace, "A'a, yayin Hisham na Samratu ne." Wata zuciyar ta furta mata Abdallah. Da hanzari ta dafe kirjinta dan jin yanda ta buga da ƙarfi. Haka kawai ta ji wani nishaɗi na zagata kamar an yaye mata dukkan damuwarta. A hankali ta dinga sakin murmushi, sai miƙewa ta yi tana ajiye musu hararar wasa. Ta kwashi littattafanta zuwa gurin Ummi domin ta samu ɗebe kewa. Tana sa kai ta ji abin da ya ɗaga mata hankali baki ɗaya. Ji ta yi duniyar na hautsina mata, ta tsani kanta, ta tsani asalinta baki ɗaya. Kwarai ta san tana son Abdallah, amma ta yi alwashin ko sonsa zai kashe ta ba za ta nuna hakan ba. Ba za ta mance wannan rana ba da kunnuwanta suka je mata kalaman da yake ajiye wa Ummi wanda yake cike da mazantaka. "Ummi, dan Najib ya fidda mata sai a ce ni ma sai na fidda, kuma in banda abin Abba a rasa wacce za a bani sai yar Fulani. Yar Fulani ce fa. Ummi, me ta iya banda kiwo da wasan sanda? Uwa uba kuma Ummi, waye san asalinta?" Wata ƙara ce ta ratsa kunnuwanta, alamun mari aka yi, sai ta jiyo murya da alamun kuka kuka. Ta ce, "Abdallah, ashe kai butuli ne? Idan ka manta tushiya, bari ni in tuna maka, waye san asalin taka uwar?" Ras gabanta ya faɗi, tana jin yadda ya furta, "Abba." "Eh Abdallah, ai bai yi ƙarya ba, waye san nawa asalin? A haka kuma ya karɓe ni a matsayin mata uwar ‘'ya'yana har na haifa masa ko, domin shi ya ɗauki marayu ma ‘'ya'ya ne. Kar ka manta fa kai ka je ka ɗauko yarinyar nan a mahaifarta. Wallahi ka ji na rantse a matsayina na mahaifiyarka baka da mata sai Mero." "Ummi, ni fa tun farko tausayinta nake ji, ba son ta nake yi ba," Abdallah ta faɗa tana siƙewa saboda numfashinta ya soma haɗewa. A guje ta shigo tana da gargazar kuka, ba za ta taɓa.
Yadda ta sarayar da farin cikin wanda ya fansar mata da nasa farin cikin ba, ko da za ta rasa ranta. Ta haƙure wa ranta Abdallah har abada. Dan Allah Ummi, ki janye ƙudurinki a kaina. Na san kina so na, amma bai kamata ki ruguza rayuwar ɗan asali sama da ta mara asali ba. Ki yi min addu'ar samun miji na gari kawai, amma ba wai sai Abdallah ba. Bige mata baki Ummi ta ce, yi min shiru sakaryar banza, ana ga Annabi kina rintsa idanu, wallahi shine mijinki muddin ina raye. Ummi, ba na son sa, ta faɗa da ƙaraji tana barin ɗakin da matsanancin gudu. Duk suka raka ta da idanu. Nuna shi Ummi ta yi tana faɗin, fita ka bani waje, banza butulu. Ƙyale shashasha daga shi har ita mu zuba musu idanu. Cewar Abba. Momi ce mai ban baki tana faɗin, abu komai dai a sannu. Girgiza kai yayi ya farta. Ummi ta ce, ka fita na ce kafin na sallama ka wallahi. Sumi sumi ya fice. Momi ta rungume ta tana ban baki. Ita hotar Abdallah ma take hange. Da tana da iko da ta sanya Najib san Mairo. Tana burin a ce sarukarta ce, ko dai Hisham za ta yi wa magana ne. Wata zuciyar kuma tana gargaɗinta da amma ta wani fannin ta fi cancanta da Abdallan. A ranar yini ta yi tana kuka, haka sa Asmi suka same ta, sai dai babu wanda ta yi karambanin furtawa abin da ya faru. Dan Momi ta tsawatar mata akan adana sirrinta, haka ma Ummi ta ja kunnanta. Tun daga lokacin ta ƙara ɗaukewa Abdallah wuta, ko gaisuwar ma ba ta yi masa. A ɓangaren sa kam abin yana ci masa tuwo a ƙwarya, ganin yadda ta yi banza da lamarinsa, saɓanin baya da gaisuwa ke haɗa su. Kuma Ummi tana bayanta, dan ko aiki ba ta saka ta idan yana wajen. Ga Ummi kanta ta ɗauke masa wuta, haka ma Abba. Momi kaɗai yake samun sassauci a gurinta, nan da nan ya fita hayyacinsa. Cikin tsakanin ne Mairo ta soma shiga yanayin shiru, ta fi gane wata koma lambu ta yi sakato tana tunanin Abdallah ko kuma tunanin Shafa'atu da take yawan mafarki da ita tana kuka. Hakan yasa duk ta tsangwami kanta. Momi na ankare da ita, ta dinga bimbininta tana tambayar ta, da kyar ta bayyana mata damuwarta na son sanin halin da ahalinta ke ciki. Shiru ta yi tare da tana tunani sosai. Abin da Mairon ta yi ya faranta mata rai. Ya kamata ta waiwayi danginta, don haka Abba na dawowa ta sanar masa, shi ma kuma yayi na'am da batun. Cikin tsakanin ne suka gama jarrabawa bisa jajircewar Momi aka soma shirin zuwa mai kuka. Ummi har mamakin hidimar da Momi ke yi take yi. Kwarai ba a fidda tsammani, ita rayuwarta ba ta taɓa kawo Momi za ta zamo ta kirki ba kwata-kwata. Ana jibi za su tafi, duk suka je ƙunshi da salon, ba ƙaramin kyau suka yi ba, musamman mai ran da asalin gashin ta ya samu kulawar da ta dace. Har zuwa lokacin kuma Abdallah bai san da tafiyar su ba, dan babu wanda ya faɗa masa domin Abba ya hana. Jagorancin ma Nuhu driver na ma'aikata Abba ya nema. Suna baje a falo, kowa na faɗin nasa kunshin ya fi kyau. Mai radai na gefe tana murmushi, jefi jefi takan sa baki, saboda tunda aka saka ranar tafiya gabanta ke faɗuwa, tana tunanin a wane yanayi za ta same su. Dubanta Ummi ta yi tana miƙa mata hannu, ta ce, zo nan ɗiyata, ya aka yi ne na ganki haka? Cije leɓe ta yi tana ƙoƙarin mai da ƙwallo da ta taho mata. Fargabar ta guda ce yanda mutanen za su karɓe ta idan ta je. Ɗora kanta ta yi a cinyar Ummi, hakan yayi daidai da zamewar kallabinta da kuma shigowar Abdullah. Idanunsa ya sauka akan gashinta, yayi saurin janye idanuwansa yana tasbihi ga Ubangiji. Ɗauke kanta ta yi daga sashensa tana ƙara mannewa a jikin Ummi, duk suka bi shi da idanu. Sai ya shafa idanunsa sannan ya zauna yana gaida su. Mummy ce kaɗai ta amsa masa, Ummi kuwa miƙewa ta yi hannunta cikin naɗiyarta suka bar ɗakin. A karo na biyu ya sake limshe idanunsa yana ƙoƙarin danne abin da yake taso masa. Mummy na ankare da motsinsa, ya ce, Momi, wajen ki na zo, ya faɗa murya a raunane. Murmushi ta saki tana faɗin, mu je ka ji ɗana. Ta miƙe da niyyar barin ɗakin. Sa Asma'u da ke kunshe dariyarsu suka raka su da ido. Ni fa na kasa ganewa, cewar Tima tana raba idanu. Bare kuma ni, in ji Larai tana mai kallon hoton Najib a wayarta, ta ce, ni kuwa na san komai a rado, ku bani kuɗi ku sha labari. Asma'u ta faɗa tana mai sakin dariya. Ba wani nan maƙaryaciya. Hisham ya kwashe da dariya yana nuna Tima da ta kira Asma'u da wannan suna. Ta ce, a radi da kin sani da kowa ma ya sani, ke fa BBC ce ta gidan nan. Cuno baki ta yi tana buga kafa, duk suka kwashe da dariya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina nawa naki ne.